Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan yi bayani akan yadda ake yin task a cikin Make Money 11 a samu maƙudan kuɗaɗe. To, da farko waɗannan abubuwan su ne abin da ake buƙata domin ka yi running wannan update yadda ya kamata. Na farko, za ka yi disabling Play Protect da Google Play Store, sannan za ka siyo MTN SIM card guda 10 ko guda 5 ko ma dai guda nawa ne, in ya kai 100 ma za ka iya yin aiki da su account guda ɗaya. Sai kuma ka creating Make Money account, sai kuma za ka na creating WhatsApp account da waɗannan nambobin da ka siya. Kar ku manta, a lokacin da za ku yi activating wannan MTN mara register, gun PDS activation ɗin nan, kar ku zaɓi random number, ku saka select from the list. In kun sa select from the list, ku zaɓi 080 ko 081, kar ku zaɓi 070. 070 yana ba da matsala. Bari mu je kan aikin. Da ka shigo Google Play Store da ke kan wayanka, ka danna nan alaman saman nan. Kana dannawa, in kai ƙasa za ka ga Play Protect. Kana danna shi, za ka ga alaman settings a sama. Kana dannawa wannan, sai ka yi switching off nasu, sai ka kashe su. Wannan da na saman nan da na ƙasa za ka kashe su. Za ka danna ka kashe su, turn off. Shikenan, za ka verifying fingerprint naka. Shikenan, na kashe su gaba ɗaya. Daga nan sai in dawo baya. Kana dawo baya, abinda za ka yi, sai ka shiga cikin WhatsApp naka. Kana shiga cikin WhatsApp, sai ka ɗauko link na Make Money 11 wanda admin naka ya baka. Kana ɗaukowa, za ka je cikin Chrome ko via browser wadda dai ka fi jin daɗin ta, sai ka yi pasting nashi. Kana yin pasting nasa, nan shine interface inda zai nuno maka. In har baka samu link daga gun wani ba, to kawai ka danna makemoney11.com. In kai searching nashi go referral code, ka sa 1BREGG, shikenan, sai ka danna register now. Kar ku manta, a wurin selecting password za ku zaɓi ba a sa special character, misali star, hash ko wani abu. Kawai za ka sa ne misali Muhammad 12. Sannan ga nan gun username, abin da za a yi shine kar ka yadda ka manta username naka, sannan kar ka manta password. In ka manta, ba a forgot password. To, daga zarar ka register, shikenan, zai redirecting naka, zai kai ka cikin application ɗin ko cikin website ɗin yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin website ɗin Make Money 11. A nan shine home screen, wato inda ake yin task. Za ku ga task guda kala biyu ne. Wannan na riga da na yi shi. Wannan akwai WhatsApp group task, akwai WhatsApp message task. To, wannan ba shi da wani commission, wannan za a na yi. Sannan in layukan ka sun kai guda 1000, za ka yi ta yi suna baka sabon aiki. Sannan kar ku manta, ba a yin multiple account. Wannan shine balance nawa a yanzu, abin da nake da shi. Ga wannan promo bonus, wannan referral commission kenan. Ga inda ake inviting friends. In ka danna promotion a nan ɗin, za ka ga referral code naka, za ka ga accumulated bonus naka da komai da komai. Ga abin da ka samu a yau, ga abin da ka samu a jiya, ga yawan team naka. To, yadda za ka yi aikin shi ne, da farko sai ka je ka buɗe WhatsApp,
ɗauko WhatsApp Messenger. Wannan WhatsApp Messenger da shi za ka yi amfani. Normal WhatsApp gashi nan, wannan shine WhatsApp Messenger. Kar ka yi amfani da business, sai ka buɗe shi. Bayan ka yi creating account, to abin da za ka yi a nan, in kuka ga a nan ƙasar nan, ga gun da aka sa communities. To, kana zuwa communities nan, sai ka danna new community. Kana danna new community ɗin, sai ka danna get started. Kana danna, misali sabon group, sai mu sa misali Arewa FR. Misali kowane irin suna za ka sa. In ka sa Arewa FR, to kun ga wannan shine sabon community. To, a cikin community nan, daga ya buɗe, za ku ga automatic sun baku group, sunan shi general, gashi nan. Kana zuwa sai ka danna nan, sai ka editing group ɗin, change group name ne. So sai ka yi editing, sai ka saka task number da aka baka, misali haka ne, shikenan. Sai ka yi adding mutane yadda ranka yake so, shikenan. Sannan bayan ka gama, in next time ka zo, bayan kamar 1 to 2 hours, in za ka sake wani task ɗin, sai ka danna nan add group. Kana danna add group nan, sai ka danna create new group nan, sai ka danna create new group. Kana danna create new group, sai mu sa misali Arewa QD misali. Wannan ba da misali ne kawai. Kana danna create group, creating group, shikenan. Kun ga ya creating automatic, gashi nan group ya creating. In kuka ga dama ma, za ku iya creating group kamar guda 10, ku yi ta adding kawai. Gashi nan create new group, gashi anything blah blah, kawai just go. Za ka iya ba shi number from 1 to 10. Gashi nan group ko guda nawa ne za ka yi creating. In ka zo aikin Make Money, bayan ka yi wannan, bayan kamar 2 hours, sai ka dawo ka sake wani, sai ka dawo ka sake wani, shikenan. In ma guda nawa ne, shikenan, you are good to go. Za ka yi aikin ka ba tare da problem ba.
Suke buƙata shine ana buɗe WhatsApp group ne su biya ka. Sannan sai ka danna download CVF nan. Wannan CVF ɗin PDF ne na contact, wato number waya kenan. Shine za su baka. Sai ka danna download again, za ka yi saving nasu akan wayanka. In kai saving nasu, gashi nan sun ne nan.
Yawan mutanen da kai inviting nan zai nuna, sannan yawan commission zai nuno maka anan. Duk number ɗaya da ta shiga cikin group ɗin nan za su ƙara ma 10 naira ne. To, bari mu danna open mu buɗe shi, sai mu yi saving contact ɗin domin mu je mu yi adding nasa a wannan group ɗin da muka buɗe. Sai ka danna contact, sai ka danna just once nan. Kana danna just once nan, sai ka zaɓi wani email wanda ba ka yawan amfani da shi, wato ba asalin main email naka ba. Sai kai saving numbers ɗin, domin kai saving a shi, in ka ga dama next time za ka iya zuwa ka dawo sai ka goge waɗannan numbers ɗin. Bari mu yi saving a nan. Na yi saving na shi kenan. Kana yin saving, sai ka koma cikin WhatsApp account. Kar ku manta, kafin ka shiga cikin WhatsApp naka, ga waɗannan nambobin inda ya sa task number nan, za ka danne su. Kana dannawa sai kai copy. Za ka ga duk nambobin sun fara ne da wannan 2773 ɗin. Kana dawowa cikin WhatsApp group, abin da za ka yi, sai ka danna plus sign nan. Kana dannawa sai ka yi searching a nan, sai ka yi searching ka ga waɗannan lambobin shin sun fito ne. Kun gan su gaba ɗaya sun fito, daga number ɗaya za ku ga har zuwa 99 suke bayarwa. Don ku tabbatar sun fito, sai ku koma ba. Kana dawowa baya, sai ka zo ka danna kan wannan WhatsApp group ɗin da kai creating. Kana dannawa sai ka danna nan. Kana danna nan, abin da za ka yi nan, sai ka danna three dot nan, sai ka danna change group name ɗin nan, sai ka yi change nasa, sai ka sa wannan lambobin da kai copying a cikin shi dashboard na Make Money, sai ka danna OK. Shi kenan, ka yi canjin suna. To, the next abin da za ka yi kafin ka ce kai adding numbers nan, saboda suna banning at any time, iyakaci dai in sun yi banning za ka yi submitting appeal ne su buɗe maka within 24 hours. Sai ka danna invite via link nan. Kana danna invite, gashi nan, sai ka danna copy link. Ka tabbatar link naka yana nan, ka yi copy na shi ka ajiye. Sai ka danna ga nan alaman add nan, sai ka danna add. Kana dannawa sai kai searching nashi. Kana yin searching wannan da wannan numbers da suka baka, ko ba sai ka yi searching ba, za ka tuna daga 27, sai ka tuna da menene ya fara. Gashi nan kamar yadda muka yi editing a group. Bari mu gani, 2773, 20, gashi nan 2773. Za ka danna add, sai kai searching wannan numbers. In kuka yi scrolling can ƙasa, kun gani wannan shine 2773, wato kun gani duk lambobin iri ɗaya ne, sai dai ƙarshe suna bambanta. Wannan ga ta ɗaya, ga ta 10, har zuwa 99. Sai mai marking nasu gaba ɗaya. Kana gama marking waɗannan numbers nan, sai ka danna alamar done nan, wannan green ɗin. Kana danna, kun ga adding, sai adding. Gashi nan sun ce ba wannan ba za su yi adding ba, wato ba mutual contact ba ne. Kawai sai ka danna cancel, ba sai ka yi adding nasu ba daga nan. To, sometimes suna banning ne, shi yasa nake kai copy. In ma ba kai copy ba, sai ka dawo kai copy, amma dai ka tabbatar tun daga farko ka yi copy wannan group din. Sai ka koma cikin dashboard naka na Make Money. Kana dawowa dashboard naka na Make Money, sai ka danna "Please enter your group link" nan nan, sai ka pasting group link. Kana pasting nashi, sai ka danna submit. Kana danna submit, za ku ga gaba ɗaya numbers da muka samu wanda suka shiga group guda 25 ne. Don haka commission ɗin bai 250 ba a wannan. Za ku gani. To, in ya gama verifying, gashi nan. In kuka dawo baya in settlement, kun gani. To, daga sun gama settlement nan, task bonus za ku ga sun mana adding nasa. Sannan kuma in ka ga dama za ka sake yin wani, amma kar ka yi da wannan WhatsApp wanda muka yi amfani da shi yanzu. Bayan ka gama da wannan, kawai sai ka je ka kan WhatsApp. In ka dawo kan WhatsApp naka, sai ka danne shi. Kana yin double click nasa, sai ka danna app info nan. Kana danna app info, sai ka yi scrolling ƙasa, sai ka danna storage. Ga nan storage. Kana danna storage, sai ka danna clear storage, wato kai clearing app data kenan. Sai so next time za ka yi, sai ka login nashi. Sai ka yanzu sai ka yi login wani account. Kana login wani account, sai ka bi the same procedure, sai ka yi haka za ka yi ta yi in layukan ka sun kai guda 20. Duk lokacin da suka yi banning kuma, sai ka yi submitting appeal, za su buɗe ma shi within 24 hours. Kun gani. To, yanzu kafin mu dawo, kun san sometimes wasu in ka sa su a group ɗin, numbers ɗin suna fita. To, yanzu dalilin dare ne, contact ɗin da suka shiga babu yawa. Kun ga task bonus sun ba mu 200 naira. Wannan 200 naira ne task bonus, a nan zai na appearing. Sai ka je kuma duk WhatsApp group task. Bayan ka creating WhatsApp, ka bi the same procedure, sai kai wani. Sannan ga nan gun account, in kana so ka yi withdrawing, in ka danna gun account nan, ga nan account withdrawal. Kana danna account withdrawal, ga nan fill in ɗinan nan. Kana danna fill in nan sama, ga nan bank card, nan sama ga nan TRX. Kowa dai ya san ina ake ɗauko wallet address na Trust. In ka danna fill in nan, za ka sa a nan, za ka danna, za su baka dama ne. Already na riga da na saka ne. Za su baka dama ka saka TRX address naka, sai ka sa password naka, sai ka yi confirm, shi kenan. In kuma ma kana tunanin bank card ya fi ma sauƙi, in ka danna account withdrawal nan, za ka iya danna bank card nan, sai ka zaɓi asalin bankin ka, sai ka yi fill na. Sai kana danna fill in, shine zai baka dama ka zaɓi bank naka. Gashi nan, kana danna bank name za ka zaɓa.
Ka sa account number da komai, kai filling information. To amma kai amfani da TRX saboda ya fi value. Wannan bai fi 70% suke turawa ba. Ranar daga zaran kai setting bank account naka, to in kana so ka withdrawing, abin da za ka yi shine, misali za ka sa amount a nan. Misali in zan yi withdrawing 6000, kana danna withdraw now, within 5 minutes zai shiga cikin account naka.